Yau ga ni a maƙabarta, ko in ce wajen da aka binne mabiya harkar musulunci a Najeriya, almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wajen da ake kira da Darul Rahama. Ko in ce mafi yawa mutane ba su san irin dasisa da zaluncin da gwamnatin Najeriya ta aikata a harkar musulunci ba. To a nan za ku ga ba'adi kaburbura wanda zan je in nuna muku ba'adin wasu kaburbura na shahidan harkar Islamiyya, wanda mafi yawan shahidan ma ba a san inda suke ba. Mafi yawan su gwamnatin Najeriya ta binne su a wajen da ba a san ina ba ne. Da haka ku biyo mu domin mu je mu nuna muku wa'insu da kaɗan daga cikin kaburburan shahidai wanda aka san gawansu ko aka samu gawansu aka binne. Na'am, nan ne inda aka binne ba'adin ko uku daga cikin 'ya'yan jagoran harkar musulunci a Najeriya wanda aka kashe su rana guda a 2014, wanda lokacin mulkin Goodluck Ebele Jonathan, ko in ce da izinin Goodluck Ebele Jonathan, wanda sojojin Najeriya suka kashe su. Nan za ga shine kabarin da ake cewa yaran malam da ake faɗa Ahmad Hamid Mahmud. Nan shine kabarin na farkon, nan shine kabarin Sayyid Mahmud, wanda ya kasance ƙani ne ga Sayyid Hamid da Ahmad. Yawa ga kabarin Sayyid Ahmad, ga kuma na Sayyid Hamid. Wancan kabarin da kuka gani na ƙarshe kabari ne na ɗan ƙani ga jagoran harkar musulunci a Najeriya, wato Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Sannan za mu tafi zuwa can mu ga ba'adin waɗansu kaburbura na shuhada na harkar musulunci wanda aka kashe su bisa zalunci ba tare da kowace irin jarima ba. To yanzu za mu tafi inda aka binne shahidai 33 tare da wanda 'ya'yan Malam Zaki guda uku, Ahmad, Hamid da Mahmud, an kashe su ne tare da wa'innan mutane guda 30, wanda sai suka zama 33 tare da 'ya'yan Malam Zaki. Akwai ma Kirista guda ɗaya wanda gawan shi an bayar da shi ga 'yan uwan shi Kiristoci wanda suka je suka binne shi, wanda sojojin Najeriya a lokacin Goodluck Ebele Jonathan suka kashe su. Mutane 30 babu imani, mutane ko in ce 33 hada 'ya'yan Malam Zaki guda uku, wato Ahmad da Hamid da Mahmud. Kun ga mun nuna muku kabarin Sayyid Ahmad, mun nuna muku na Sayyid Hamid da na Mahmud, hada na Muhsin wanda ya kasance ɗan ne ga Sheikh Zaki, ko in ce ɗan ƙanin Sayyid Zaki. Kun ga kaburburan nan, ga su nan kaburburan su mutum 33 a rana guda aka kashe su, a rana guda. Ga kaburburan su nan, kuna gani? Kuna ga kaburburan su nan. Kuma hannun wani shahidi ne shi ma wanda hannun shi aka binne a wajen, hannun shahid Saminu, wato hannunsa ke sa za ku kabarin ɗan ƙarami. Nan kuma ga shahida, ga kabarin Shahida Zulaiha Sani, wanda za ga Uzairu Badamasi yana waƙa hitawa Shahida Zulaiha habibata wa habibati ko wa sahibati ko na manta yadda waƙan da yake, wadda Zulaiha miƙo da hannun ceto tunda aljannan ne muka haɗu, za aljanna ne wajen wanda dai waƙan dai Uzairu Badamasi. Yawa ga nan kuma ga ita ma nan Aisha Muktar, ita ma duk rana aka kashe, dama mata biyu aka kashe da kuma maza 28. Sannan da ya yi malarki uku ya kama maza 20, 31 da mata biyu kenan 33. Kuma wayannan kaburburan da za ku gani gaba ɗayan su wayannan kaburburan na mabiya Malam Zakzaki wanda aka kashe su a lokacin Buhari. Mutum 1000 ma ba a san inda suke, mutane wajen 1000 ba a san inda suke ba, an binne su makabarta da muka ba mu sani ba. Nan ba'adin wasu shahidai ne aka kakkashe su bayan Buhari, mulkin Buhari. Ka zo ɗaruruwan mutane jibi bisa zalunci, bisa zalunci da ƙeta, babu imani, babu tausayi. A ƙarshe nake cewa alhamdulillahi rabbil alamin.